A satin baya mun kare babun zammi zul wajhaini, babin da ke zargin mai fuska biyu. In ya zo wajen ku, fahimtar ku ɗaya. In ya rabu da ku ya koma gun waɗancan ma, fahimtar ku ɗaya. Idan ya zage ku a nan, in ya je can ma. Ya sa masu magana suka ce, kiyaye duk mutumin da ke kawo maka gulman mutane. Duk mai kawo maka gulman mutane, to kai ma da wahala a ce ba ya ɗaukar naka gulma ya kai wurin. Wannan ka kiyaye sosai. Duk mutumin da kullum ya zo ya ce wani, wani ya ce, kuma in ka lura kamar yanzu masu shugabanci da yawa sun fi sha'awar irin. In ka ga wani mai shugabanci ko wani mai kuɗi, wani uba ya saba da wani mutum, to yawa yawa kuma ya yi, ko kuma ɗan kawai yawa yawa yawa, ban ce duka ba dai, akwai na kirki, amma yawa yawa, mafiya yawa gaskiyar magana abin da ke faruwa kenan. Karatun a yau, tahrimul kadhib, haramta ƙarya. Asalin alkazib da yaren Larabci shine karkata. Idan muka ce kazaba wani, muna nufin wani ya karkace. Shine asalin kalmar alkazib. Alkazib ƙarya, abin da mutum bai yi ba ka yanke ka manna masa. Mutum yana ba da labari, yana son ya burge masu sauraro, abin da bai ji ba bai gani ba sai ya yanke ya jefa. Duk mutumin da ya kai yawaita yawan magana, da wahala ka ƙwace shi daga wannan ɗabi'ar mummuna. Ya sa Alhariri ya ce, wa ƙallama sallima mikisarin, kaɗan ne ƙwarai mai yawaita magana yake kuɓuta. Duk mai yawaita magana, kan je majalisa shi kaɗai ya rufe majalisar da surutu, wanda ya yawaita surutu da yawa, da kaɗan da ƙyar ne a ce ya kuɓuce daga yin ƙarya da faɗin ba daidai ba. Gulmace-gulmace duka za su shigo. قال الله تعالى, Allah ta'ala ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kada ka bibiyi faɗin abin da ba ka da sani, abin da ba ka da tabbas a kai, kai shiru abin ka za ka. Babu wani sharaɗin cewa idan mun zauna a wani wuri, wannan ya kawo nashi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya tsirata nashi, wannan ya gulmata nashi, a ce ni ma dole sai na yi magana. Babu wani sharaɗi. In zan iya, kowa in ya faɗi, ina gama shi ne. Shi kenan. Kowa ya ji da kayan mutum. Kawai dai abun a nan shine, idan ka iya fahimtar tabbas abubuwan da ake faɗi ƙarerayi na ciki, da gulmace-gulmace a ciki, da tsirace-tsirace a ciki, ka tashi ba. In dai ba zai iya yiwa ka hana ba. Amma in zai yi ka hana a hannu a bari, to ka hana a hannu a bari. Amma in ba zai yiwu ba, ko ka gwada abun bai yiwu ba, ka tashi ka bar wurin. Saboda idan kana zaune a wajen ana gulmace-gulmacen, kana ji ana dariya da kai, in ji Allah, innakum idan mithlahum. Kuma yayin nan tamkar su kuke. Saboda haka idan wani majalisi kana zaune a wajen, gulmace-gulmace sun yi yawa, ka kuma san cewa ƙarerayi ne sauran magana, ka hana, ka ce bari. Idan ka hana ake hannuwa, ko kuma a tun farko ma ba zai yi ka hana ba, to tun tuni ka shirya, ka shirya kolin ka, ka tattara ka koma wurin. Tayyib. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum ba zai furta wata magana ba face tare da mutumin akwai raqibun atid. Akwai mala'ika a damansa sunansa raqibun atid. Akwai mala'ika a hagunsa sunansa raqibun atid. Ma'anar raqibun mai sa ido, atid wanda ya saba bai gajiya. Ka san idan kana gajiya da zama, ka zauna ka daɗe ka gaji, to zai yi rashin gaskiya ya faru baka sani ba ko? To shi mala'ikan ya saba. Sunan shi kenan raqibun atid, mai sa ido wanda ya saba. Ko za a yi shekara miliyan yana manne da kai, abin da ka furta zai rubuta, ba abin da zai yi. Allah ya sa an fahimci. Kenan a nan idan ka iya tuna cewa duk abin da ka faɗi akwai mala'ika da zai rubuta, in ka faɗi gaskiya, ka faɗi alheri, wanda yake gefen dama zai rubuta.
In ka faɗi ƙarya ka aikata sharri, na gefen hagu zai rubuta. Kuma su mala'ikun nan ba sa gajiya, komai daɗewa da za a yi, kuma ba sa gafara, idan suna kanka kyau, duk abin da kai suna ji suna kallon, kuma za su rubuta. A wannan halin sai wannan ya zame maka wa'azi, tun da ka san cewa in na faɗi za a rubuta, ka san cewa ya kamata ka kiyaye baki. Kamar dai kana fahimtar da yawan mu a yanzu ba ma tunanin maganar da muke yi yana cikin ayyukan da ake rubutawa. In kuwa muna tunanin, to gaskiya muna da wawunci, saboda abin da baki ke faɗi, ina ga ko a yayin da ma ba harkar ke baki sosai, mutane sun saba da sake baki, duk abu da harshen su ya zo yana son ya faɗi faɗi, ko ya faɗi ƙarya oho, ko ya faɗi gaskiya oho, matuƙar in ya faɗi buƙata za ta biya shi kenan. Wani ba gwargwaron bukatan kawai domin shi ma ya yi magana ne, ba ko zai sa a yi dariya ba ne, ba kuma yana neman wani abu ne da in ya yi ƙaryan za a ba shi abu ba. Kawai dai yana jin daɗi ne, yana son shi ma dai a ce shi ma ya faɗi, shi kenan ya faɗi. Abin da bai sani ba a nan, su mala'iku masu rubutu sun rubuta, shi kuma ya yi ƙarya, mutanen da suka saurari shi ma kila ba su daɗin magana ba. To ana riba mai aka ci a nan, zuciyanka ka zama mai muraƙaba. Shi mala'ika mai sa ido ne, to kai ma ka zama mai sa ido a kan aikinka. Idan dai shi wanda zai rubuta aikinka ne kawai amma yana sa ido, to ai kai ne ka fi dacewa ka sa ido a kan aikinka. Da ba dai shi mala'ika ne da ka halicce shi da bautan Allah ba, da sai in ce ya kamata ka fi shi kulawa. To shi mala'ika ne, an halicce shi da bauta ne, bautan shi kenan, aikinsa kullum shi ne ya riƙa rubuta, aikinsa kenan. Ba a sa masa sha'awa, shi baya sha'awan ya yi ta kallon wani abu balle ka saci idonsa. Baya son ya saurari wani abu mai daɗi daban balle ka saci sauraronsa. Duk abin da kake yi hankalinsa yana jira ne kawai ka bari. Ko ka san mala'ikan busa ƙaho yana nan tun tun tuni, tun shekaru aru aru yana nan da ƙaho a bakinsa yana jira a ce a busa. Shi kawai yana jira a ce ya busa, saboda ba sa sakaci da aikin Allah, ba kamar yadda mu lalatattu muke ba ne. Su mala'ika an halicce su da bauta ne. Saboda haka in an ce da mala'ika ya zo ya cire ranka a nan, to ba zai je ya ɓata lokaci yana jira sai lokacin ya cika sannan ya baro inda yake ba. Har kuwa da cewa mala'ika ba gwagwaron kifta ido ya zo inda yake, daga sama zuwa ƙasa gwagwaron kifta ido ya zo, komawa kuma haka. To amma duk da haka ba zai yarda lokacin ya yi ba shi kusa da kai ba. Kafin lokacin ya cika ya riga ya bar inda yake, ya zo kai yake jira kawai. Yana jira lokaci, lokacin na cika sai ya cire ranka. Ya gama aikinsa. To kenan a nan duk abin da za ka faɗi, ka san cewa mai irin aikin nan wanda baya sakaci yana nan yana jiran kana faɗi zai rubuta, ka aikata zai rubuta. To idan ka fahimci wannan, ka kiyaye ma kanka yawan ƙarya kenan. Bakinka in za ka yi magana ka tabbatar da cewa alheri za ka faɗi. A rubuta ka faɗi alheri ya fi kyau a ce akan a ce ka faɗi ƙarya ko ka daddage. Allah ya sa mu dace. وعن ابن مسعود رضي الله عنهما قال، لا، رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة، أوكي، إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن المرء ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه. An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lallai gaskiya yana shiryarwa ne zuwa ga bin Allah, shi kuma bin Allah yana shiryarwa zuwa ga shiga aljanna. Lallai mutum zai kasance yana riƙa yin gaskiya har za a rubuta shi a gun Allah a ce wannan mai yawan gaskiya ne, mai yawan gaskata Allah. Lallai ƙarya yana shiryarwa zuwa ga aikata laifi, kuma lallai shi aikata laifi yana shiryarwa zuwa ga wuta. Lallai mutum zai riƙa yin ƙarya har a rubuta shi a gun Allah cewa shi cikakken maƙaryaci ne. Muttafaqun alaihi. Na'am. Wata ruwayar hadisin ta ƙara da cewa Yasdiq wa yataharra sidq. Mutum yana gaskiya, yana zaɓen gaskiya a kan ƙarya. At-taharri shine kirdado, ka kwatanta. Idan zai faɗi magana a kowane irin hali zai yi ƙoƙari kwatanta gaskiya. Idan ka zama kowane lokaci duk abin da za ka furta za ka yi ƙoƙari ka furta gaskiya. Yadda ake cin nasara a nan, ka riƙa kirdadawa, ka riƙa kwatantawa. Idan ka tashi yin magana, in ya zama dole sai ka yi magana, kuma maganan yana bukatan a nema a tabbatar da gaskiya ko rashin gaskiya a ciki, to kai ƙoƙari ka kwatanta gaskiya ne harshen ka, kada ka furta ƙarya. Idan kana yin haka za a rubuta ka a wurin Allah kana cikin siddiqun. In an ce siddiqi, wanda yake koyaushe yana ƙoƙarin faɗar gaskiya. Haka kuma har yanzu Siddiq irin su Sayyidina Abubakar masu yawan gaskata Allah da manzo. A nan idan kana yin gaskiya a kowane lokaci, kana ƙoƙari wanda za a yi kwatanta gaskiya, abin da ke faruwa da kai shine sai ka iya gaskata Alƙur'ani gaskatawa na gaskiya. Idan waɗannan gaskiyar sun tabbata a zuciyarka, babu shakka tsiya, kafirci, ƙarerai ba za su iya zama a zuciyarka. Allah ya sa mu fahimci wannan. Kenan a nan idan an ce a rubuta ka a gun Allah kana cikin masu gaskiya, in ya tabbata a maka haka, to me kake so? Allah yana kwatanta mutuwan da duk mutumin da ya mutu ta hanyar ya mutu a nasara, kuma abokan tafiyan shi sai Allah ya kira masu mutuwa tare da ko akan hanyar annabawa. Wa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Idan ka zamanto kullum kana cikin gaskiya, kana kwatanta gaskiya a cikin ƙarya, ba ka yin ƙarya, kana daddagewa kana yin gaskiya, za a rubuta ka a gun Allah cewa kana cikin as-siddiqin. Idan ka mutu za a haɗa ka da su. To Allah yana faɗin mutanen da in suka mutu za su samu abokan tafiya na kirki, su ne wanda suka mutu tare da annabawa. Kana tare da annabi ka mutu a matsayinka na annabi bin annabi, to kana tare da annabi ko a ranar alkiyama. Idan ka zama mai cikakken gaskiya, kana gaskata annabi a kowane, kana gaskata Alƙur'ani a kowane al'amari, to za ka zama idan ka mutu abokan tafiyanka annabawa da masu gaskata annabawa. Idan ka je ka yi shahada, an kashe ka saboda Allah, ba abin da kake nema sai neman yardan Allah. Ka je ka amince ka mutu saboda Allah ne, domin kalmar Allah ta zama ita ce a sama. Idan ka mutu kana tare da annabawa da siddiƙai da masu shahada na tuntuntuni. Idan kana gaskiya, kana kwatanta gaskiya, ka zamanto salihi a cikin bayin Allah nagartacce, duk abin da Allah baya so ba ka so, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba bai game ka ba. Kana rayuwa duka a wannan halin har ka mutu, abokan tafiyanka annabawa, siddiƙai, masu shahada, irinka nagartattun bayin Allah. To idan wannan shine nasarar da ake ci, cewa in mutum ya mutu yana tare da waɗannan mutanen guda huɗu, kar ka manta cewa huɗu ba yawa. Waɗanda suka mutu ba a irin wannan hanyar ba suna da yawa, su ne masu tafiya. To idan mutuwa ta wannan hanyar zai ba da dama ranar alkiyama kasance tare da annabawa da masu gaskiya da masu shahada da salihai, me kake jira? Idan dai annabi ya bar duniya, ba zai yi ka same shi ku mutu tare ba ko ka mutu tare da shi ba. Idan dai ya zama su Abubakar sun bar duniya, idan ya zama to su masu shahada su Hamza sun bar duniya, idan ya zama sauran amintattun bayan Allah nagartattu da suka gabata sun bar duniya, yanzu su sun tafi. Kai ka yi ƙoƙari hanyar ka kenan su ne abokan tafiyan ka, ce a zuciyarka. Misalin wannan, a ce kun fita kuna tafiya za ku je wani wuri, kuna cikin jeji, kuna cikin tafiya, sai abokan tafiyan ka ka ratse kai bayan gida, sai Sai sun tafi sun barka. Kai a zatonka suna can a waje suna jiran. Sai da ka gama ka fito, sai ka ga ba su, ba alaman su, ba kowa a wajen. Zai iya yi wa dabbobi masu kashe mutane su kashe ka, zai yi mace da su kashe ka, wasu zakoki su cinye ka wajen. Da ka fito ka ga ba kowa, amma ka san cewa ga hanyar da suka bi nan. Ya za ka yi? Za ka yi tafiyan da wasa? Za ka rasa tafiyan, kana jira ko ka ji motsin wani ta can baya ka jira ni, za ka tsaya. Me za ka yi? A har gudu, ba tafiya a hankali ba kawai. Kamar haka abokan tafiyanka su ne annabawa, su ne siddiƙai, su ne shuhada, su ne salihai. Tun daga zamanin annabi sun yi gaba. Ina su Abubakar sun tafi, ina su Umar sun tafi, ina su Usman sun tafi, ina su Ali sun tafi. To yanzu kai za ka bari su da ba su ba za ka bi irin hanyar su ba? Ba kana son ku je ku haɗu a wuri ɗaya ba? Za ka so idan an je alkiyama inda suke daban, kai inda kake daban? A yan so samu ne kafin a ce kuna inuwa ɗaya. To hanyar da suka bi shine irin wannan hanyar gaskiya, ba sa yin ƙarya. Allah ya sa an fahimci. Suna gaskata manzo a duk abin da manzon ya yi, ko menene manzo ya faɗi gaskiya ne. Abin da ya sa aka kira Abubakar sunan Siddiq, saboda lokacin da annabi yana Makka kafin ya hijira, a wajen masu cewa an yi Isra'i da Miraji guda biyu, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane Makka labari cewa jiya da daddare an kai shi Isra'i da Miraji. Suka tambaye shi me yake nufin haka, ya ce an kai shi Baitul Muqaddas cikin daren nan, daren jiya an kai shi Baitul Muqaddas. Daga wurin kuma an kai shi saman sama da bakwai, an kai shi ya yi magana da Allah. Daga nan sai suka koma suna karyatawa. Sai suka haɗu da Abubakar, tunda sun san Abubakar da manzo abokinsa ne tun zamanin jahiliya. Abubakar, ka ji abin da abokin ka ke faɗi? Ya ce me yake faɗi? Suka ce ha, magana ya yi girma, ya ce ba jiya jiya a cikin daren jiya an kai shi Baitul Muqaddis. Dubi duk nisan da ke tsakanin mu da ruwan daga nan, ya je Baitul Muqaddis ya ce. Ya ce kuma a cikin daren duk nisan saman nan ya je, ba ma wannan saman ba, har can da cikin sama. Da Abubakar ya ce ya faɗi, sun ce ya ce to gaskiya shi kenan, bakin makaryata ya zai yi shiru, me za su ce kuma? Kawai abin da Abubakar ya tambaya, ya faɗi, sun ce eh, to gaskiya. Me ya hujjanka? Kai ka taɓa kama shi laifin ƙarya? Wannan wani abin da mun zo ya wanku da shi kenan. Ba wai maganar musulmi ba ne ko masoyan manzo, a'a, gaba ɗaya shi kowa da kowa wanda suka rayu tare ya san shi baya ƙarya ne, shi mai gaskiya ne. Bar shi, bar shi. Kowa ya san shi, shi mai gaskiya ne, baya ƙarya. Saboda haka hujjar da Abubakar ya kafa shi ne abin da ya faɗi gaskiya ne. Me yasa kai ka taɓa kama shi da laifin ƙarya? Dole amsar ka shine a'a. Tunda amsar ka a'a, baka taɓa kama shi da laifin ƙarya ba, to wannan ma gaskiya. Allah ya sa an fahimce ni. A nan tunda an ce mu koyi da manzo, kenan yana da kyau kowannen mu ka saba a tsakanin wanda kake rayuwa da su, su san cewa kai mai gaskiya ne. Duk da aka zo aka ce wani ya ce kaza, idan mai tambaya tambaya wani ba a ya faɗi da baki ya to gaskiya ne wani ba ya ce. Don Allah in ka zo an baka labari ba za ka ji daɗi ba? To me yasa muka saba da ƙarya? Mu daddage bayan Allah a daina ƙarya, mu dage da faɗin gaskiya. طيب. وقد سبق بيانه مع حديث أبي هريرة. Malam ya ce hakika bayaninsa ya gabata tare da hadisin Abu Huraira bin hawi tamkar wannan hadisin. Fi babil wafa'i bil ahd, cikin babin cika alƙawari. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: man tahallama bi hulmin. Ko na yi tsallake? To shafi na ya juya ba sai. A'a, ba shafi na bai juya ba. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Man كان فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من نفاق حتى يدعها. إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. متفق عليه. Na'am. An karɓo daga Abdullahi bin Amr bin Al-As, yarda Allah tabbata a gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Lallai shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abubuwa huɗu, duk wanda waɗannan abubuwan suna tare da shi, to ya kasance munafiki. Abubuwa huɗu, duk wanda abubuwa hudun nan suna tare da shi, to munafiki. Manzo ya ce munafikan khalisan, tataccen munafiki ne. Wa man kana fi khaslatin min wannan, wanda kuma akwai wasu ɓangare daga cikin su, ko a ce yana da ɗaya daga cikin abubuwan nan huɗu yana yi, ko kuma yana da biyu, ko yana da uku, bai cika hudun ba, to a nan sai a ce yana da wani ɓangare na munafinci tare da shi har sai ya daina. Na farko, in an amince masa ya ha'inci, ka yarda da shi sai ya ha'ince ka. Ha'inci, mutum ya zara kai ya baka amana ka ci amana. Ga kuɗi na 200,000, ina da lalura zan je wuri kaza, ina tsoro kar ina tafi da kuɗin zan tafi, ni kuma ba na da account, ba wanda hankali na yana da shi sai kai, saboda haka ya shiga je mu sati ɗaya zan dawo. Ba wuya daga ya juya ya tafi, an ta ce laluran ₦200, laluran 10,000 ko 20 ya faɗo, shi kenan ga ganima ta sauko. Kawai cewa za ka yi ba komi, kafin ya dawo ai zan samu. Haka shaiɗan zai sa maka a zuciya, kafin ya dawo tunda sati zai yi, ni kuma yau zuwa jibi gata. Wannan ha'inci. Ba ku yi alkawali da shi cewa kuɗinsa ka yi lalura da shi, to kuɗinsa ya baka ajiya. Saboda haka ajiye masa kuɗinsa, duk lokacin da ya zo ka bashi. Idan ka yi amfani da kuɗin, ba ka yi zama mai amana ba, mai amana ba ya. Allah ya sa an fahimta. Ka yi ƙiyasi duk abin da za a amince maka a baka abin, kai kuma ka zo ka ci amana, to shi abin duk wanda abin da kai cin amana ne, haramun ne. Ana son idan mutum ya ƙirga 100,000 shi ya baka a ɗaure, ya zo ya same su, kar a canza, kar a yi komai. Ba wani alheri a ce mutum ya baka ajiyan kuɗi, kai kuma ka je ka yi kasuwanci da kuɗin, kana son ka ci riba, kafin ya zo sai ka ba shi kuɗi wannan kuskure. In akwai buƙatar ai haka, faɗi masa, in ya amince, in bai amince ba, da bai baka ajiyan ba ya za ka yi? Na ce ka yi ƙoƙarin shigar da amanar magana a cikin wannan. In mutum ya faɗi maka maganarsa amana, baya son wani ya ji, ka yi ƙoƙari ka ɓoye. Idan a cikin magana akwai abin da zai sa dole sai an ji, in ba haka ba kai ma za ka zama mara gaskiya, to ka faɗi masa. Ka ce mishi, amma gaskiya abu kaza akwai da dole ne mu kaza don a gyara. Allah ya sa an fahimce. Idan garin wannan kuma an kai ga filin a bayyana magana yanzu ba laifin ka ba ne. Amma idan ba haka ba, magana ta amana, to ka tsare mun amana. Abubakar Siddiq, wani lokaci Umar bin Khattab ya zo ya sami shi, "Abubakar, in kana da sha'awar ƙarin mata, ina son baka 'yata Hafsa." Sai Abubakar ya ɗan yi shiru, sai ya ce, Abubakar ya ji, na ce 'yata Hafsa, Hafsa 'yar Umar, in kana son ta, ka yi magana zan baka. Sai ya ce, to ba damuwa, zan yi tunani, zan dubi abin da ya kamata. Daga nan sai Abubakar bai ce mu Umar komai ba. Har lokacin da aka yi magana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure Hafsa, sai Abubakar ya kira Umar. "Umar, ka tuna ka mun magana kwanakin baya akan cewa na aure Hafsa?" Ya ce, "Eh."
Kuma na yi shiru ban ce komai ba. Ya ce kuma ka ji zafi? Ya ce sosai na ji zafi. Ya ce to abin da ya hana na ce maka komai saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana zai so ta yau, ni kuma ba zan faɗi maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ba fa manzo ya ce ma Abubakar sirri kar ka faɗi ma kowa ina son Hafsa ba, haka ake ba. Kawai shi ya ji dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a tsakanin su suna tattaunawa ko wani dalili ya faɗi cewa yana tunanin ya aure Hafsa. To a nan sirrin Annabi ne, saboda haka ba zai fallasa ba. Yana da kyau ka saba da wani. Idan mutum ya faɗi magana da kana fahimtar ba zai so a ce an ji magana ba a matsayin sirri, kai ma ka tsare sirri ke. Allah ya sa an fahimci. Tayyib. Wa idza hadatha kadhaba. Na biyu, in mutumin ya tashi magana ya yanke ƙarya. Duk mutumin da ya saba da wannan, Allah ya kiyaye, rayuwar shi zai zama kadiri. Ka daddage in ka tashi faɗi ka faɗi gaskiya, in ba gaskiya za ka faɗi ba kai. Mutumin da duk lokacin da ya tashi yin magana zai yi ƙarya yana da ɗabi'a munafinci, munafiki. Saboda haka bai dace ya kamata. Na'am. Wa idza ahada ghadara, in yayi alƙawari sai ya yaudara. In kun yi alƙawari yana nan, kai kana tunanin gaskiya yake faɗi maka, shi kuma tunanin shi yana sa ka kwana. An suna nan masu wannan ɗabi'a da yawa. In ana magana idan yana tare da wani wanda yana son ka gane cewa a duk abin da yana faɗi yana sa wannan akwai ya ce maka, zai ce maka lauje. Idan ya ce lauje, to kai da kai abokin shi da ba kun fahimce juna, da kaji ya ce lauje, to ka san yana shi da wannan ne, ana sa shi a jirgin karya. Wani kuma zai ce maka leda. In ya ce leda, to ana sa ka jirgin leda ne, ana shirya maka, ana yaudaran. In an gama sha ka kwana sai an barka ka ya ce ga gawa. Wannan ɗabi'an munafukai ne, ba ɗabi'an mutanen kirki ba. Mutumin kirki ba ne. Ka kaddara a zuciyarka in kai ne za a yi maka haka, za ka ji daɗi? In ba za ka ji daɗi ba, don me za ka yi muni? Ka yi ƙoƙari duk abin da za ka faɗi ka faɗi gaskiya. Addinin musulunci bai hana ka sake baki a yi ba'a, yawa, a yi wasa, a yi ba'a, a yi dariya da juna, wannan ba laifi ba ne. Amma shi ma ban da ƙarya. Annabi yana yin ba'a da sahabbansa, su yi hira, su yi dariya, amma ba a ƙarya. Duk abin da za a faɗi, za a faɗi gaskiya. Allah ya sa an fahimci. Wa idza khasama fajara, idan ya faɗa ya haɗa shi da wani, to zagi kan sai wanda ka ji. Ka san wani zagin ma kai ma zaka ce wannan ba mai kai ba. Ka ce bam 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 bam. Wannan ai hauka ne. Zage-zage ba ɗabi'a mutanen kirki ba. Ko an ɓata maka rai ba a ce kai wannan zage-zagen ba, shi wanda za ka yi zage-zagen da shi, da Allah zai sa ka nutsu ba ka yi zage-zagen ba, za ka fi ba shi tsoro. Amma in ya ji kana ta haya gaga, kana ta bala'i, kana ta zage-zage, ce wannan shi ne wannan, ko da zan yi faɗa ma zan mishi dukan siya. Duk wanda ya cika baki da ma ba ƙarfi da shi, ka gane wannan, ko kai ma ka san wannan. Duk wanda kaga ya cika surutu, oh, na mutu, sai na mutu, ƙarya ne, ba shi da zuciyan gomi, matsoraci ne. Mai zuciyan gaskiya da tsatsan mutum ne wanda zai yi ta faɗa bai gaji ba, na tsatse ne. Amma wanda kana gani ya ta zage-zage, ya ta surutu, to abin da ya iya kenan. In an wuce nan ba abin da ya iya kuma. Zage-zage bayan Allah ba abin kirki ba. An ce wata rana Abubakar Siddiq tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah suna zaune. Wani Bayahude ko wani mutum ya zo ya yi ta zagin Abubakar. Abubakar yana shiru, mutumin yana ta yi ko tari bai yi ba. To shi Abubakar ya ga duk kowa ya yi shiru, mutumin nan kuma bai daina zagin ba, sai ya tashi yana son ya rama zaginsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya miƙe zai fita. Sai Abubakar ya ce, ya Rasulullah, wannan tuntun yana ta zagina, kana ji, da kai da duk wanda suna nan kowa yana ji, ba wanda ya ce ku. To yanzu ni na tashi zan rama kuma kai kana zaga fita. Ya ce, saboda lokacin da yake zagin kan nan akwai mala'iku Allah ya ga suna rama maka zagi. Lokacin da kai ka miƙe za ka rama kuma mala'iku za su taba kuma.
Shaidanu za su zo, ni kuma da shaidanu kaga ba za mu zauna wuri ɗaya. A nan abin da ina son ka yi ma ka fahimta nan shine, duk ranar da wani dalili ya sa wani yana zagi, ka daddage ka shiru, ba za ka iya ba ka bar ka bar shi yake. Saboda in yana zagin ka, mala'iku suna nan, Allah ya sa su rama zagi. Kila zan iya ce maka abin da mala'iku za su iya faɗi, kai ma ba za ka iya faɗi. Wannan in ka kawar da kai daga ladan haƙuri da Allah zai baka. In ka yi shiru ka bar shi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, oh, ya rage ne, ya zagi kansa. In ya gama, ba inda za a zo a kama shi a ce ga inda ya wannan, ga zagi ne ta nan, ga zagi ne, ba za a yi haka ba. Ba wani alama. In kun bar wurin, da kai da shi da wanda ba shi a wurin, dukan ku iri ɗaya. Idan kuwa haka ne kuma kai ka tsira da yawan lada, shi ya tsira da yawan zunubi. Don Allah, ashe ba za mu yin haƙuri ba? Zagi, tashin hankali ba ɗabi'ar mutanen kirki ba. Idan kana son ka zagi mutum ya ji zafi kuma, dole sai ka yi ƙarya. Ƙarya kuma Allah baya son ƙarya. Wanda ya dage yana son sai ya baka haushi, zai yanke ƙarya ya manna maka. Ko kuma ya zagi Allah. Allah ya halice ka, sai ya kira wani halitta a jikinka ya zagi abu. A nan in dai kai mai lafiyan hankali ne, da wa yake fara? Yana yi da Allah. Kai kai kanka, ba Allah ne yi ka ba. Idan ya zagi kalan irin bakin da Allah ya maka, ba ya zagi kanshi ba, shi yana yi da Allah ne. Allah ne ya maka bakin, shi na ruwan shi, kai din na ruwanka. Yana da kyau mu saba bayin Allah, kar ka yarda ka saba da faɗa. Faɗa ba ɗabi'ar mutanen kirki ba. Mutumin kirki natsatse ne. Allah ya sifanta bayin shi na gaskiya, ya ce wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan wawa ya neme su a yi tashin hankali, suna faɗi magana da za a zauna lafiya. Kenan a nan ka zamanto cikin nutsuwa da fahimta mai kyau. Allah ya sa mu dace. Qad sabaqa bayanu ma hadith Abi Hurairah. Okay, hakika bayanin sa ya wuce tare da hadisin Abi Hurairah. Binahu tamkar sa fi babil wafa bil ahd. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man tahallama bi hulmin lam yarahu kullifa an ya'qida bayna sha'irayni ko bayna sha'irataini wa la yaf'al. Wa man istama'a ila hadith qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhnayhi, subba fi udhnayhi al-anuk yawm al-qiyamah. Wa man sawwara suratan عذب وكلف أن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ. متفق عليه. تحلم أي قال إنه حلم في نومه ورأى كذا وكذا وهو كاذب والعياذ بالله. الآنك بالمد وضم النون وتخفيف الكاف، وهو الرصاص المذاب. An karɓo daga Abdullahi bin Abbas, yardan Allah tabbata a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, duk wanda ya ce ya yi mafarki, mafarkin da bai yi ba, ƙarya ne kawai ya faɗi, za a kallafa masa a ranar alkiyama a ce ya kulla sha'ir, misali alkama, ai na san mun san alkama ko? Idan an baka alkama guda biyu, an ce ka ɗaure su, ga zare ɗaure su, su manne, za ka iya? Ba za ka iya ba, ba za ka yi kulla alkama guda biyu. Za a kallafa masa wannan, ba zai iya ba. Wanda ya je ya saurari maganan wasu mutane waɗanda ba sa son ya ji maganan wasu, sun makale suna tattauna sirrin su, ka zo ga na ce mata da yawa masu kishiyoyi suna yi. Wata in ta ga kishiyarta ta yi wata bakuwa, hankalinta bai nutsu, ko kuma mijinta da kishiya sun samu keɓewa, ita kuma tana faɗin abin da za a faɗi ba zai yi daɗi a kanta ba, sai ta sa kunne tana satan ji. Haramun, addinin Allah ya hana. Ko wasu mutane suna magana su na sirri, ba sa son kowa ya ji.
Haramun ne ka je ka yi ƙoƙarin jin magana su, ba ruwan. In sun faɗi alheri su da Allah, in sun faɗi sharri su da Allah, ba ruwan ka sarrafa. Damuwan kowa damuwarsa ce, ba damuwan wani naka ba ne. Wanda ya yi haka, a ranar alkiyama za a zuba dalma na wuta a cikin kunnensa. Na san ka san nakakken dalma ko? To za a toshe kunnen ranar alkiyama da dalman wuta. Kaladan da ya je sauraron haramun. Wanda ya ɗauki wani hoto, a ranar alkiyama za a kallafa masa, wanda ya hoto za a kallafa a ce ka sa mishi rai, kuma ba zai iya ba, kuma sai da ya mishi azaba. Ranar alkiyama wanda yake ɗaukan hoton mutane, ko yana drawing na abubuwa masu rai, kamar mutum, kamar saniya, kamar tsuntsu da masu kama da su. Ranar alkiyama za a sa mutumin a wuta, sai a ce ka sa ma wannan abin da ka halitta rai. To shi zai iya? Za a ta mishi azaba. Wannan idan mun zo mun dubi asali, za mu ga dole ne addinin musulunci ya ki hoto saboda abubuwa biyu kawai, ko saboda su zai sa musulunci ya ki hoto. Na farko, ta hanyar hoto ne aka fara yi ma Allah abokin tarayya. Na biyu, rashin kunya ne tsakanin Allah da bawa. Allah shi ne kaɗai ya iya yin mutum. Allah kaɗai ne ya yi dabbobi masu rai. Sai ka ce irin abin da Allah ya yi nan kai ma za ka iya. Ba rashin kunya ba? Yanzu kana tunanin mutumin da ya robot yana kallon Allah yana da darajar da zai yi abin da shi ba zai iya ba? To akwai rashin kunya kenan. Saboda haka duk wanda ya yi robot a duniya, in an je lahira za a ce to ka sa mishi rai. Kuma zai iya? Ba zai iya ba. Su kwamfutan shi da zai sa masa nan duniya, a lahira zai tashi da kwamfutan ne? Babu. Wannan kenan, balle kuma kwamfutan ba rai ba ne, kwamfuta ne, sai an sarrafa shi. Duk robot da za ka gani daidai yake da kamar a ce jirgi mara matuƙi, za a riƙa dannewa ne ana sarrafa shi. Su masu yin abin sun yi nisa wajen ƙoƙarin yi, kuma gaskiyar magana musulunci ba ya so. Amma da wata lalura za ta buƙatar da mu zuwa ga yin abin, da lalura zai iya ba mu dama mu yi, Allahu a'lam. Idan misali a ce ci gaban da duniya ke yi a yanzu, za a kai wani halin da idan an zo yin yaƙi za a yi amfani da robot, arna ba za su je su yi yaƙi da ku ba, za su riƙa tura muku mutum mutumi suna yaƙi da ku. A wannan halin idan ku kun dogara da ƙarfinku kawai, zai yiwu a ce mutum mutumi sun kashe ku, su arna suna nan suna ƙoƙarin tabbatar da arnanci. A nan zai iya zamowa lalura a ce musulmi su ma an za su iya yi su yi. In kuma da yadda za su kauce wa su mutum mutumin da arna za su yi, su zaga su je su sami arna su kashe su, wannan ya fi kyau. Amma in babu yadda za a yi sai sun yi, dole su yi, ya zama lalura. Amma fa a matsayin lalura, in laluran ya kawu shi kenan, wannan ya kawu. Tunda na yi magana a nan da yaƙi da arna, sai na tuna wani magana. Na tuna maganar mutanen Falastinawa. Na kuma yi alƙawarin zan faɗi a wajen karatu, insha Allah. ‘Yan uwa musulmi su ƙara taya Falastinawa addu'a. A jiya ne ko shekaran jiya ina karanta labari, sai na tarar cewa wasu jami'ai sun je, ko jami'an tsaro sun je sun kama shugaban Falastinawa da yake zama a Abuja. Shi shugaban Falastinawa ya daɗe dama yana zama a Abuja, an san da shi. Tun tuni a Najeriya an san shi yana zama a Abuja har da iyalansa. Akwai kuma mutanen Falastinawansu suna nan suna zama a Abuja. Kamar suna da ofis, kamar embassy, Allahu a'lam, ko wani abu mai kama da haka. To a baya kaɗan bai yi nisa ba, ya fito ya yi magana, an yaɗa kan batun Isra'ilawa masu zuwa kashe Falastinawa a Gaza ba gaira ba dalili.
Ya tomi wannan abun, ya kuma mun rashin dacewarsa. To bayan wannan ne kuma daga baya ya a Najeriya aka ce wai an kawo sojojin Isra'ila su zo su koya ma ko su taimaki 'yan Najeriya wajen faɗa da ta'addanci. Abubuwan gaskiya an riƙa gina su yadda ya zamanto wajibi a ce musulmi su yi magana, a yi gyara, a daina yi, domin zahirinsa takala ne da kuma renin hankali. A baya bai wuce kamar shekara 1 ba zuwa 2 in ya kai, an ɗan samu yawan kashe-kashe a jihar Taraba. Sai gwamnan Taraba ya tara yaran anna, an tura su a Isra'ila, wai su je su koyi yadda za a yi faɗa ta'addanci. Su yaran ba 'yan sanda ne ba, ba sojoji ba, yaran arna ne kawai ba, an zazzaɓe su, an tura su Isra'ila su je su koyi yadda za a yi faɗa ta'addanci. A cikin shekarar nan da muke ciki, in ka tuna, an yi ɗayin kashe-kashe tsakanin makiyaya da manoma a Plateau. Abin da ya biyo baya shine gwamnan Plateau an tara yaran anna, yaran ba sojoji ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba SS ba ne, ba su ba kowa ba ne a harkar jami'an tsaron gwamnati. An tura su ma sun je Isra'ila, an je a koya musu yadda za a yi faɗa ta'addanci. Kafin waɗannan duka, lokacin da shugaban masu Biafra Nnamdi ya fara abun, da yawa Najeriya har ta a jaridu ana rubuta cewa ana tuhuman Isra'ila da cewa su ne suke zuga shi abun. Wannan an ta yaɗawa lokacin. Daga ƙarshe kuma a bayyane ana sanin cewa in ba shi a Najeriya, so da yawa yana Isra'ila, an san wannan. Shi kuma Malam Tinubu ya zo ya naɗa ministan foreign affairs, ya naɗa 'yar Ojukwu. Ita 'yar Ojukun nan ita ce ta yi magana da gwamnatin Isra'ila a embassy su cewa tsakanin Najeriya da Isra'ila za a samu haɗin kai yadda za a riƙa taimakon juna a harkar tsaro da kuma faɗar ta'addanci. Ita ce dai har yanzu ta jagoranci a kawo sojojin Isra'ila a Najeriya domin su zo su taimaki Najeriya a kan faɗa ta'addanci. Bayan wannan da kaɗan ana kawo su da kaɗan, ina tsammanin kawo su bai wuce, bai kai wata ba, bai kai wata ba. Shi ne bayanin cewa an kama shugaban Falastinawa Abuja. Amma shi shugaban Falastinawan har yanzu su mutanensa sun yi ta bincikawa su san me laifin da ya ka kama shi, har yanzu ba bayani. Kuma wai masu kama shi sun je sun ce su ne masu fara ta'addanci, shi ne suka zo suka kama shi, su jami'an tsaro. Har yanzu kuma, har yanzu da nake magana da kan nan, ba wani bayani, ba wani tabbas. A nan ya ne tunanin gwamnatin nan da mu musulmi, mu a fahimtar su mu wawaye ne ko ba ma la'akari ne, ko kuma sun fi ƙarfin mu ne, ko kuma an mayar da mu wawaye ne, mun zamo saniyan ware sai yadda aka yi mu ba mu da zaɓin kanmu. Idan dai babu wannan duka, gaskiya dole ne gwamnati ya gyara, a riƙa duban irin wannan kuskure ne. Bai kamata a riƙa takalan mutane ba. Mu a wajenmu Isra'ilawa 'yan ta'adda ne, don da dai gashi suna ta'addanci a kan Falastinawa. Wannan duk duniya, hatta su Turawa ma, arna Turawa ba mu ne ba, suna nan akwai a cikinsu akwai masu zagin Isra'ilawa cewa suna ta'addanci a kan Falastinawa. Akwai bayanin shugabannin wasu ƙasashe na Turai da suke tabbatar da cewa idan an zo zama a Majalisar Ɗinkin Duniya za su goyi bayan Falastinawa a wasu yanci, saboda Isra'ilawa suna zaluntar su, suna ta'addanci, suna kashe. Kuma ko kai ma in kana buɗe wayanka kana ganin abu ko a satellite, za ka ga suna zaluntar su ne kawai. Haka wani mutum dattijo yana jin yunwa, ya fita yana yawon neman abincin da ake jefawa ta jirgin sama, ya aikata ya samu abincin, yana tafiya kawai daga kanshi sai ga sojojin Isra'ilawa da mota igwa a zaune a gaban shi. Kawai arna suna ta dariya, suna harbe shi da bindiga a bayyane, hoton suna ɗaukawa, hoton suna harbe shi. Za su kama musulmi Falastinawa masu rai haka kawai, za a tara su a mutu, an je an tsaya a wani wuri, sai a sauke mutum ɗaya, a ɗaura hannunsa ta baya, A kai shi can sai a haɗu da nan, a je a sake saka kama ana kashe kaji. Waɗannan abubuwan suna nan barkatai suna ta yi. To ya mutanen da muna tuhumar su da cewa yan kafirci ne marasa imani la'anannu, kuma a ce wai gwamnatin ƙasar mu ta ɗauke su ta kawo su zo su taimake mu, ya ba su kashe ta'addanci ba, su yi ta'addanci ba, su masu ta'addanci. Su sojojin Najeriya me ya aikin su? Ba an koya musu faɗa ta'addanci ba ne? Ya su ba za su iya faɗa ta'addanci ba, sai dai a kawo mana wasu arna a ce su kashe musulmi kawai haka. Ai babban manufa a nan kawai shine an kawo waɗanda za su yaƙi musulmi. Wa ya sani ma tun da sojo arna suna da wanda suna musu uniform na soja, akwai wanda ake musu uniform na police na ƙarya na arna. Ba mamaki irin su ne za su je su kawo mutane kawai aka su kashe su. Ire-iren waɗannan abubuwan, gaskiyar magana akwai kuskure a ce gwamnati tana kallo abun yana faruwa tana shiru. Idan kuwa ba zai yiwu a ce wannan gwamnatin da muke ciki sun yi ƙoƙarin magance irin wannan ba, gaskiya mu muna ba da shawaran kar a zaɓe su. Duk gwamnatin da zai amince a riƙa kashe mana mutane, ya riƙa goyon bayan abin da mu ba mu amince da abun ba, gaskiya bai cancanci mu zaɓe shi ba. Saboda haka idan wannan gwamnatin tana son mu musulmi mu kasance tare da ita, to ta gyara. A gyara waɗannan abubuwan, ba su dace ba, zalunci ne, mu musulmi ana danne mana haƙƙi ne. Allah ya sa mu dace. Lokacin mu da saura ya kai minti 5 yanzu. Wa huwa rasa, okay. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, iqra al-qira, okay, aqra al-qira an yuri ar-rajulu aynayhi, ko an yuri ar-rajulu aynayhi ma lam taraya. Rawahu al-Bukhari. Wa ma'anahu yaqul, ra'aytu fi ma lam yarahu. An karɓo daga Abdullahi bin Umar, yardan Allah tabbata a gare su, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, afral fira, mafi girman ƙirƙiran ƙaryan da yafi kowane ƙirƙiran ƙarya ƙarya, mutum ya ce an nuna masa ko idan dunansa sun ga abin da bai gani ba. Yawan mutane ƙarya ya ce ya yi mafarki ya ga kaza, alhali kuma ƙarya yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi ƙaryan ƙarya. Tayyib, yana da kyau mu kiyaye wani abu kuma a nan. Ka kiyaye ko da mafarkin ne da gaske kayi, ka kiyaye faɗi ma kowa da kowa. Idan ka je ka faɗi mafarki a gun wanda bai san fasara mafarki ba, duk shirmen da ya faɗi zuciyanka ya yi imani da shi, insha Allah kuwa zai abun ya mafarki. Kawai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya rabe mafarkai kamar haka. Ya ce idan mutum ya ga abin da ran shi ke so a cikin mafarki, to mutumin in ya tashi ya yi addu'a ya roki Allah ya tabbatar mishi da alherin da ya gani, ya kare shi sharrin abin da ya gani. Bayan wannan matakinsa na gaba, kar ya faɗi ma kowa sai mutum ɗaya wanda ya zama masoyinsa na sosai da sosai. Manzo ya ƙara cewa in ɗayanku ya ga abin da baya so a cikin mafarki, in ya tashi ya yi tofi a hagunsa sau uku, ya roƙi Allah ya kare shi sharrin abin da ya gani a mafarki, kar ya faɗi ma kowa ya shiru. To idan ya zama wannan mafarkin gaskiya ne aka faɗi wannan a kansa, kai kuma me za ka ce game da mutumin da zai yanke ƙarya kawai ya ce ya yi mafarki ya ga kaza kuma alhalin bai gani ba? Allah ya sa mun fahimci wannan. Yana da kyau ka kiyaye duk abin da zai sa ka faɗi mafarkin ƙarya, kar ka yi shi tun farko ma asali shi ƙaryan kwata-kwata ka yi ƙoƙari ka nisanci ƙarya. Allah ya sa mu dace, ya ɗora mu akan gaskiya, ya ba mu ikon faɗin gaskiya a kowane irin hali. A kiyaye inda muka tsaya saboda zai yi manta. Me wannan tambayar yake cewa, assalamu alaikum. Malam, da fatan ka wuni lafiya, amin. Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya. Tambaya ta ita ce, mace tana cikin janaba sai jinin haiza Ya zo mata, idan za ta yi wanka, wanne ya kamata ta fara yi a ciki? Za ta iya yin niyya biyu da wanka ɗaya? Idan mace tana da janaba ba ta yi wanka ba, a lokacin wankan da ya wajaba a kanta kenan kaɗai wankan janaba. Idan kafin ta yi wankan janabar kuma sai haiza ya zo, yanzu wanka biyu sun wajaba a kanta. Kamar kai a yanzu ranar Juma'a da safe sai ka yi jima'i da matarka, wankan janaba ta wajaba a kanka, to kuma ga wankan Juma'a, kaga yanzu ana bukatan ka da wanka guda biyu. Kowanne a cikin biyun nan in ka yi niyya ɗaya ta yi. Allah ya sa an fahimci. Amma ana ita matar da wannan ya faru da ita, ana son ta fara yin niyyan wankan janaba ne. Wankan janaba ya zamo a madadin wankan haiba. Dalilin haka shine saboda janaba kaurin dauɗansa ya fi kaurin dauɗan haiba. Mai janaba kwata-kwata an ce kar ya karanta Alkur'ani. Mai haiba an yarda da karanta Alkur'ani ta ma taɓa wani ɓangare daga ciki, amma mai janaba an ce kar ya taɓa. Allah ya sa mu fahimci wannan. Malam, misali, mutum ya bani kuɗi ajiya, amma kuɗin akwai canji a ciki, ina bukatan canji, sai na canza ta ₦1,000, shi ma akwai laifi? Tabbas. Shi ya baka kuɗin shi ajiya ne, saboda haka duk abin da zai taɓa lafiyar kuɗinsa, ka yi ƙoƙari ka kauce. Idan akwai buƙatar a yi canji, to ka faɗi masa cewa kuɗinka da ka bani akwai 500 biyar a ciki guda biyu, mu kuma yanzu muna neman canjin 1,000, muna son 500 biyar guda biyu, ka yarda in canza? In ya ce ka canza, in a'a ka wurin kuɗinsa. Allah za mu fahimci. Wato babin abin da yake buƙata shine ya zama to an riƙe amana, kar ka zama maras amana, kar ka zama mai ha'inci. Duk abin da za ka yi, ka tsaya akan gaskiya. Allah yana son gaskiya da masu gaskiya. Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. A nan kasancewa tare da masu gaskiya sai wanda yake da tsoron Allah. In ba ka da tsoron Allah, ba za ka kasance da masu gaskiya ba. To a nan kenan duk abin da za a kira shi cika alƙawari, tsoron Allah, kiyaye amana, tsoron Allah ne. Ka yi ƙoƙari ka rungumi abu, za ka kasance tare da Allah. Allah ya sa mu fahimci wannan. Allah ya taimake mu ya karɓa mana ayyukan mu kyawawa.